Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku kai tsaye a wannan dandali namu na Facebook. Kamar yadda muka sanar da ku, a daidai wannan lokaci ina tare da babban baƙo wanda yake taka muhimmiyar rawa a cikin shirin Daɗin Kowa, wato Hashim Yarima. Malam Hashim, barka da shigowa.
Yauwa, barka dai.
Kowa ya san ka a cikin shirin Daɗin Kowa.
Haka ne.
Kuma mun sanar da masu kallon mu a wannan dandali cewa za ka amsa tambayoyi a yau ɗin nan insha Allah.
To, masha Allah.
Bari in fara da takaitaccen tarihinka.
Okay.
Ya abin yake?
Eh, wato ni dai sunana Hashim Yarima kamar yadda mutane suka san ni, ko in ce IB misali.
Na'am.
Yauwa, to suka IB, to mafi yawanci kuma yanzu mutane za ga suna iya kira na ma da Hashim Yarima akan hanya idan ina tafiya, saboda suna ganin end credit ɗin. Yauwa, za ga wata ana ɗan bibiya me sunansa na gaskiya, tunda wannan an san sunan drama ne.
Gaskiya ne. Sosai.
To sunana Hashim Yarima, kuma ni ɗan asalin Jigawa ne, haifaffen garin Birniwa. So to amma ina zaune a Kano saboda yanayi na rayuwa na zama.
Sosai.
Na'am. Kuma na yi karatu na a Jigawa.
Na'am.
Kusan har advanced diploma na ma duka a Jigawa na yi.
Na'am.
Yanzu kuma ina ƙarasawa.
Sosai.
Yauwa. Sannan kuma bani da aure.
Na'am.
Yauwa. Ka san mutane suna son ji irin wannan.
Baka da Sosai. Gaskiya Na'am.
Su san me kai. Yauwa, bani da aure kuma ina yin ƙwallon ƙafa saboda da ita na taso.
Na'am.
Yauwa, kafin Allah ya jefo da ni cikin wannan harka ta misali drama.
Na'am.
Yauwa, har ta kai ga mutane sun san ni da suna IB. Yauwa. Sannan kuma ne.
To a taƙaice kenan. Bari in fara da maganar da kai cewa kana buga ƙwallon ƙafa, wanda mutane da yawa ba su san da haka ɗin ba.
Eh.
Wane mataki ka kai a wannan harka ta ƙwallon ƙafa?
Gaskiya na kai matakin professional kenan zan iya cewa.
Na'am.
Saboda tun ina buga ta a amateur na dawo nake buga ta a mataki kamar na professional.
Ajin ƙwararru kenan.
Ajin ƙwararru.
Na'am.
Saboda ba dan misali yanayi na kowa dai misali da yadda Allah ya tsara mai rayuwarsa ba, yauwa.
Sosai, gaskiya ne.
To da yanzu ina wani yauwa da ana kai wani mataki saboda abubuwa ne, labarin dai mai tsayi ne.
Da an kai wani mataki.
To amma dai da ke yadda al'amuran rayuwa suke kasancewa, to za ka bi shi a yanda ya zo ne ba yanda kai kake so ba.
Allah sarki. Sosai. Gaskiya ne.
To shine har ya kai ni ga canza akala ta izuwa ga zama jarumi.
Gaskiya ne. Sosai. Sosai, haka yake.
Shine.
To kafin ka samu kanka a cikin shirin Daɗin Kowa, dama kana taka rawa ne a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood?
Gaskiya bana takawa. Na so misali a shekara ta 2010 sai ina da ɗan uwa da ake kiranshi da Ibrahim Birniwa.
Na'am.
So yau fitaccen marubuci.
Fitaccen marubuci ne Ibrahim. Na'am, sosai.
To shi sai ya sa ni a mataki na in zama me zai hana tun da kamar ina da interest da irin wannan ɗan rubuce-rubuce ko kuma 'yan ɗan dai haka tsarin bincike kaɗan.
Na'am.
Sai ya ce me zai hana to ya sa ni a cikin fannin kula da yadda ake magana a cikin shirin dramar wasan Hausa.
Na'am.
Wato script supervisor kenan.
Na'am.
Sai na ce masa a to me zai hana, to bari in gwada mana. To ya kai ni mun je wajen aiki kamar guda biyu zuwa uku. Ina gani kafin na fara. Kawai sai na koma makaranta a lokacin. Kawai dama ina jiran admission ne, kawai sai na koma makaranta a lokacin.
Na'am.
To kaga abin da ya tsai da ni a wancan lokacin. Da maybe da na shiga a wannan lokacin to da na nisa ta wannan ɓangaren.
Sosai. Sosai.
To ban tashi dawowa ba sai da na ɗan gama karatuna na wannan mataki. Sai da in dawo kawai sai na samu ana audition ga sabuwar drama za a yi na Daɗin Kowa. Sai na ce a sai bani shawara kai ma ka nema, sai na ce a to bari in gwada. Dama ai me abin da ni ban yarda akwai wani abu wai da misali mutum zai ce kai ba zan iya ba lokaci ɗaya.
Gaskiya ne. Sai an gwada Gaskiya ne.
Gwada ma wani abu ce sai an gwada. In na gwada in na kasa to wannan na san na gwada. To amma ban gwada ba bazan ce bazan iya ba.
Sosai.
Shine to kawai sai a lokacin na zo na yi audition, da na yi audition kawai sai aka ce mun na ci. Sai na ce a to alhamdulillah, sai na koma har yake mun dariya bana mantawa. A haba da a sun za ka iya, sai na ce a to ai dai an dai gwada ne. To daga wannan lokacin shine na samu sai na shiga cikin shirin drama Daɗin Kowa. Kuma kawai sai na ga ai Ba wani abu mai wahala a ciki.
Sosai. Wato shi shirin Daɗin Kowa shine shirinka na farko ma da ka tsunduma cikin harkar.
Gaskiya ne.
Allah sarki.
Shi ne shiri na farko da na shiga ciki.
Sosai.
Eh.
Sai kuma ka samu kanka a matsayin IB.
Da gaske.
Ya kake ji game da wannan rawa da kake takawa tun daga tsohon salon Daɗin Kowa zuwa sabon salo, yadda abubuwa suka yi ta kasancewa?
Gaskiya na ji matuƙar daɗi sosai lokacin da na fara samun wannan abun. Da na faɗa a gida sai aka ce mun ka a'a, ya za yi ka je ka shiga drama? Sai na ce a'a, ba wai drama ba ce, aiki ne. Tunda ka ga dai drama ne da take series ne, dogon al'amari ne.
Sosai.
Kuma sai na ce musu tana da kuma ɗauke da wani abubuwa masu muhimmanci a cikinta. Sai na ce ina so na yi. Sai suka ce kamar yaya abun yake? Sai na musu bayani. Komai ka san na rayuwa na buƙatar bayani.
Haka yake.
Sai na yi musu bayani. Da na yi musu bayani ga yadda abin zai kasance, kuma na nuna musu su ma abin da suka fi jin daɗi ma a bayani na shine da na ce musu role ɗin ba wani role ne marar kyau ba.
Na'am.
Ba role ne da za a kalle ni a waje a ce a ringa mun kallon wani mutum na daban ba. Na gaya musu yadda role ɗin yake, ni mutumin kirki ne. Sai suka ce a to ba komai, in wannan ne za ka iya yi. Shikenan sai na shiga. To wannan abin ya yi min daɗi. Wannan ya sa to a kullum sai nake jin daɗin role ɗin da nake yi. Ko da misali shiri ne za a iya canza shi ya zama wani abu daban. To amma ginshiƙin kowa yana ganin ka kallon mutumin kirki, duk inda ka haɗu da mutane za su maka kallon mutumin kirki. To za ka ga za ka ji daɗi kai ma a ranka saboda wannan role ɗin da kake takawa, za ka ga kana da ƙoƙarin kai ma ka ci gaba da ƙoƙari a ciki saboda wannan abin ya ɗore.
Gaskiya ne.
Eh.
Sosai. To kasancewar ka samu gogewa yadda ya kamata, don kana ɗaya daga cikin a halin yanzu masu jan ragamar shi wannan shiri.
Eh.
Ya za ka ji idan ka samu gayyata daga masu shirya fina-finai na Kannywood, za ka je ka shiga?
Eh, zan iya zuwa na shiga. To kamar yadda na faɗa ma a farko, misali ina da mutanen da suke bani shawara, ina da mutanen da nake tuntuɓa kafin na yi abu. So Magabata.
Magabata. Sosai.
To idan mutum ya bani aiki ya ce, "Hashim, muna so ka zo ka yi mana abu kaza." Zan ce ya abun yake. In ya faɗa min yadda yake sai in ce to shikenan, bari zan tambayi, ina da wanda nake tuntuɓa kafin na yi aiki. Zan je in tuntuɓe su. Idan suka ce ga abun yake, na ce ga yadda yake, suka ce to shikenan za ka iya zuwa ka yi. Ni a wajena normal ne. Zan iya zuwa na yi. Tunda wani abu ne na sana'a. Kuma idan na yi akwai abin da zan samu misali.
Sosai.
Yauwa, to shi yasa kawai shine abin da na san zan iya cewa idan har na tuntuɓa masu kula da yadda nake tafiyar da rayuwata suka ce mun a'a za ka iya zuwa ka yi, to ni is free, zan iya zuwa na yi.
Za ka iya yi sosai.
In suka ce a'a, to zan ce maka ga dalili.
Sai a ja baya. Gaskiya sosai.
Eh, to shine.
Haka ya kamata a ce kowa yana tuntuɓar magabata kafin ya aiwatar da wannan tsari ne mai kyau.
Gaskiya.
Sosai.
Eh.
Ya za ka so ka ga a irin rawar da kake takawa a cikin shirin shi Daɗin Kowa ga abubuwan da suke ta faruwa tsakaninka da masoyiyarka ko masoyan naka ma da yawa.
Eh.
Ya za ka so, duk da na san al'amari ne da sai yadda masu rubuta wannan shiri suka rubuta, me za ka so ka ga ya faru?
Eh, akwai abubuwa na soyayya da yawa misali.
Na'am.
A yadda shirin ya gangaro ya nuna cewa ni dai Gimbiya nake so. Ni kuma a gida ina da ƙanwa mai suna Bintu, ita kuma ni take so.
Haka yake.
Haka yana faruwa a gaske. Yauwa. To mafi yawancin lokuta dai ka san mu ba ma son auren haɗin gida ake cewa. To ni kaina da ke misali ka ga dai drama ne. To amma a raina sai in ke ji to ai wacce nake aka ce in so ɗin ya kamata in so ta kawai. To bari in fara son ta kawai irin a cikin drama yadda zai kasance. To ita ma abin da yake bata wahala, mutane suke ta ganin ƙoƙarinta, ita ma to an ce ta so ni ne, ni kuma bana son ta, to za ka ga abin yana ta touching ɗinta.
Yana bata wahala.
Yana bata wahala.
Na'am.
So yadda zai kasance shine kawai ni a yanda na ɗauka matsayina na misali jarumi da aka ɗaura akan wannan role ɗin abu ɗaya ne. Misali idan aka ce in so Gimbiya, zan so ta yadda suke so.
Na'am.
Idan suka ce in rabu da Gimbiya in juyo kan Bintu, haka zan yi kamar yadda suka ce, kuma za ka ɗauka kamar hakan ne.
Haka ne. Haka ne.
To haka nake ga kawai ya dace.
Gaskiya ne. To amma a zahiri fa ya al'amarin yake?
Yauwa. A zahiri.
Sabida abin da kake ta yi da yau da kullum.
Eh, eh, yau da gobe.
Eh, wataƙila abin ya fara shiga jikinka.
Eh.
Ka ji kamar ka fara son Gimbiya ko ka fara tausayin Bintu.
Eh. Eh.
Ya al'amarin yake?
Ita irin wannan suna faruwa misali, ai misali ba ƙarya ko ba haka ba. Idan aka ce kana son mace, sometimes idan har abin da ya sa mutane suke ƙaunar abun ma har wani ma da an sha mun irin wannan tambayar a ce kai kallon da kake wance da gaske ne. A lokacin da gaske ne.
Na'am.
Saboda ai ina ƙoƙari na mai da kaina ne Role ɗin da suke so Kamar gaske.
Kamar gaske.
Saboda da gaske a lokacin zan sa a zuciyata wannan santa nake, to maybe zan yi maganganun ka gani kamar da gaske. Sai dai after an ce cut, sai ni ma ne cut abu a zuciyata. To kamar haka ne.
Sosai.
Yau to ita ma haka kiyayya za ka ga kamar da gaske ina kinta. An ce na ƙita, kawai sai in fara wasu maganganu.
Haka ne.
Har raina nake faɗa mata Allah. Ko da ita za ta jawo shi a wannan lokacin, amma daga an ce kawai zan ce mata ke ya haƙuri.
Ya haƙuri. Haka abin ya zo.
Yau haka ya zo.
Sosai, sosai.
To haka ya kamata ya zama.
Amma ya alaƙar ka take da su duka waɗanda kuke taka rawa a cikin shi shirin Daɗin Kowa?
A alaƙata da su gaskiya alaƙa ce mai kyau, kamar dai yadda aiki ya haɗa mu, so kamata yi mu zama haka, mu zama misali mutanen kirki, mu zama muna da alaƙa mai kyau a tsakaninmu, shine zai taimake mu wajen yin aiki. So ina da alaƙa mai kyau tsakanina da duka ma, ba masu ba, har na gefen wadda ba a gani na muna sin da su. To muna da alaƙa mai kyau saboda wani abu ne na 'yan awanni, misali za mu zo mu haɗu mu yi aiki, sannan mu kowa ya koma inda ya fito. Wannan aikin shi ya haɗa mu, to bai kamata a ce wani abu ya shiga tsakaninmu ba idan har mun fahimci abun. Wannan shine magana kawai.
Sosai. Malam Hashim, a ganin yadda al'amura suke ta kasancewa a cikin shirin Daɗin Kowa, wataƙila irin rawar da kake takawa za ta ba wa 'yan mata sha'awa. Ya kake fama da handles ɗinka na social media?
Eh, to gaskiya ne. Ina fama da irin wannan abubuwa, musamman ma idan aka nuna wani episode ɗina da na yi wani abu ko na taka wata rawa a ciki. Zan iya samun wannan tambayoyin da dama a ta bi na ta DM ɗina na Instagram ko kuma Facebook. To zan ta gani wasu ma a WhatsApp ɗina, saboda ina da mutane da yawa a WhatsApp. So zan tambaya irin, ni fa gaskiya da ma ni ce da kaza zan ma, da ni ce wance ko da wani ina so na fito a cikin shirin Daɗin Kowa, amma zan fito a ƙanwarka? Ka gane irin abubuwan da suke da questions ɗin da yawa. Kuma duk wata mace da za ta magana sai ga burinta, misali ta ce min ina son mai mu'amala ka zama yayana. Ka gane irin the way nake treating Bintu a cikin shirin, ko kuma nake wasu abubuwa na ba da shawara.
Sosai.
Saboda ita ma ai kawai in ma muka zama haka a gaske, to za ta samu wannan time ɗin da zan rinka mata wannan abun. Ka gane? To ina samun irin wannan tambayoyin kala kala. Wasu kuma su ce dan Allah kawai in je in auri Bintu, ga ta nan kanwarka za ta mutu tana shan wahala, ka je ka aure ta, waye ka rabu da Gimbiya. Wani kuma ce na fi son ka da Gimbiya ita hijira, ka taimake ta saboda ba ta da yadda za ta yi kaza. To tambayoyin za ka ga wasu ka iya amsa, wasu ba za ka iya ba, wasu kuma sai a maka tambayan ma da ba misali ba ta shafe ka ba, ta shafi misali masu gudanar da al'amarin ne ko rubutu ko waye. Saboda wasu mutanen suna mantawa da cewa muna yin aiki ne based on abin da aka rubuta mana mu yi.
Sosai.
Yau to sai wani lokaci ga mutum ya manta da wannan ya ajiye a gefe, sai fara ma tambaya kamar kawai maganganun da kake a ciki kai ne kake ƙirƙiro su. Baya ba haka ba ne, saboda dama an rubuta ne, saboda idan nawa zan yi ba zai zama yana tafiya yadda ake buƙata ba, saboda abu ne da yake da ci gaba. So duk abin da yake da ci gaba kuma dole sai ana tafiyar da shi a yadda yake.
Gaskiya ne sosai. To duk da ka gama kewaye kewayen ka baka amsa min tambaya ta ba. Bari in zo maka kai tsaye.
To.
Ya batun aure?
Eh. Aure ya lokaci ne, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
An ce yau aure lokaci ne, kuma aure haɓo ne ake cewa ko me?
Haka kowa yake cewa. Da niyya kuma.
To da niyya. To muna da niyya gaskiya ne. Muna da niyya. Duk wanda ya kai minzali na aure misali, dole ya kamata a ce yana da niyyar yin aure. Muna da niyyar yin aure, muna da jiran lokaci ne, kuma ba za a ce ba wacce ake so a aura ba. Babu.
Wato an tsayar kenan.
Akwai wanda ake so a aura. To amma lokaci ake jira sai ta fashi.
Gaskiya ne. To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Eh, gaskiya.
Na san duk abin da ake yin sa yau da kullum akwai ƙalubale kuma akwai nasarori.
Gaskiya ne.
Bari mu fara da ƙalubalen. Wane irin ƙalubale ka samu game da misali daga irin wani abu da aka ce ka yi a cikin shirin ya baka wahala, ko kuma wani ƙalubale da ka fuskanta a rayuwarka ta yau da kullum ba ma a cikin shirin ba?
Eh, misali bari in fara ta ɓangaren shirin. So abin da yake faruwa shine ƙalubale na farko da na samu a cikin shirin ba wani ƙalubale ne mai girma ba. Yauwa, saboda ƙalubale na farko shine misali kamar yadda na ce maka ni na fara ne a cikin wannan shiri na Daɗin Kowa. So abin da ya fara zuwa mun a matsayin ƙalubale, yau an ce an haɗa ni da wannan da wannan da wannan, misali ban san su ba. Sai aka zo aka ce ai tare zan yi aiki da su. Kuma zan yi pretending kamar Eh, zan ɗauka kawai gaske ne wannan 'yan uwana ne.
Za ka ɗauka cewa kamar gaske ne. Na'am.
Gaske ne wannan kawuna ne, gaske ne waccan antina ce, wannan ƙanwata ce. Shi ne challenge na farko. Sai na kalli fuskokinsu, sai in ce okay, to yanzu sai na murɗa, dole ko me zan yi sai ya zama na shiga cikinsu.
Sosai.
Na shiga jikinsu. To wannan shi zai nuna cewa eh, to ko gaske ma 'yan uwana ne.
Abin kamar gaske ne sosai.
Yawwa. In ba haka ba ɗan kallo zai rinka ganin kowa daban-daban.
Gaskiya.
Amma idan na shiga jikinsu, to ƙoƙari na na yin wannan abun shine ƙalubale na ne. Saboda ko na yi ƙoƙari, zuciyata za ta bani wani abu daban, misali face na zai ba da wani abu daban. Ka gane? To ko da misali a lokacin ina cikin wani, ka san ɗan adam ne mutum, za ka iya zuwa aikin ma maybe zuciyarka na wani waje saboda yanayi na rayuwa.
Sosai.
Yauwa, to amma still haka zan danne, in ma me ke damuna, in ma jin daɗi ne ko rashin sa, haka zan danne na dawo da kaina cikin wannan abu. To wannan shine dai babban ƙalubale na a ɓangaren aikin misali shirin Daɗin Kowa kenan. Amma in ban da wannan, gaskiya ban da ƙalubale, saboda ni kaman abu ne komai sabo a wajena.
Sosai.
So irin wannan abubuwan ni duk ban da ciwon kai da komai.
Wani experience ne.
Experience ne. Ni duk abin da na kalla sai na mai kallon okay, to maybe haka yake. To bari in tafi da shi a haka. Maybe haka yake, bari in ci gaba da shi a haka.
To nasarori fa?
Eh, gaskiya akwai nasarori masu ɗimbin yawa a ciki. Saboda na san mutanen da ban san su ba da. Na haɗu da mutanen da ban san su ba da. Na samu abin da ban da shi da. So wannan babban nasara ce ni a gare ni. Kuma ba ma abu mafi jin daɗi a ciki shine duk inda ka je za ka ji an ce wannan ai wane ne. Kana da alfarma kenan saboda abin da kake yi. Sai ga kowa yana son ya yi ma magana, kowa yana son ya ga misali ka gane shi ko ka san shi ko ka koya ma magana.
Sosai. Sosai, sosai.
To wannan ai nasara ce babba, saboda a ce ka je wuri ba ka san kowa ba amma kowa ya san ka. To wannan babban nasara ce.
Ana son a yi mu'amala da kai.
Ana so a yi mu'amala da kai kuma duk saboda wannan sanadin ne dai.
Gaskiya ne.
Yauwa, to wannan ka ga nasara ce mai babba. Da a ce ba hakan ba ne, za ka ga za ka iya zuwa yanzu akwai abin da da yawa misali idan ina so na yi, to sai na ga duk mutanen wurin, a to ana sun gane shi.
Sosai.
To kana son ka yi, zuciyarka dole sai ka mai da ta soft.
Sosai.
Eh, akwai abin da za ka ga zuciyarka ta baka irin wannan bari ka yi abu kaza mana a wurin. To sai ga ai bai kamata ba saboda mutanen gun sun gane ka, ko kuma kana so, akwai abubuwa dai da yawa kamar dai da ka sani.
Na fahimce ka sosai.
Yauwa, eh, to shine.
To har yanzu dai tambaya da muke samu daga ɗimbin masu kallon mu shine shin kai ne Omer? Sabida da an ji muryarka a cikin shirin Tarkon Ƙauna sai a ce ai wannan kamar Aibi ne cikin shirin Daɗin Kowa.
Eh, gaskiya ni ne Umar, ni nake taka role ɗin Umar a cikin shirin Tarkon Ƙauna.
Kai ne Omer? Na'am.
Bayan shi ma akwai abubuwa da nake yi da yawa na voice. Wasu na gane ni fa.
Sosai kuwa.
Eh, wasu da yawa.
Ana gane muryarka.
Eh, saboda mutane da yawa wani ma zai magana sai ya ce a'a, IB Umar. Ko kuma ya ce a cikin shirin irin su Kyautata Rayuwa, duk ya jijji muryarka, ko wani football program haka.
Sosai. Na'am. Sosai.
Yauwa, to duk za ka ji ya ce ai na ji muryarka, ashe kai ma kana voice over sai ɗaura murya.
Sosai. Wato ɗora murya a sosai.
Eh, yauwa, muna ɗaura murya kamar na Indian da ake sawa series dai abubuwa da yawa su Tarkon Ƙauna duka duk muna ɗaura murya.
Na'am. Sosai, sosai. Na'am.
To da before kafin a gane fuskar misali a cikin shirin Daɗin Kowa, to za a ringa cewa wannan muryar waye idan an zo.
Kamar na san na'am.
Eh, idan an zo ziyara cikin nan sai a ce a wannan muryar wa yake muryar wane?
Eh.
Sai a ce wannan ne. A gaskiya muna jin daɗin muryarka.
Sosai.
Yauwa. To amma da aka gane kuma ai ga muryar an saba da fuskar ta, ana ga ce wannan IB ne.
Sosai. Za a ce Aibi ne.
To shi ne.
Sosai kuwa. To amma kuma a can ɗin ma sai aka samu akasi rawar da kake takawa tsakanin 'yan mata biyu.
Wallahi. Mm.
Akwai wata alaƙa ne? Ko sun ga irin rawar da ka cancanta ne sai suka baka?
Eh. Ba haka ba ne.
Na'am.
Yadda abin yake shi ne tabbas a cikin shirin Daɗin Kowa mata ne guda biyu sai nake tsakiyarsu.
Na'am.
To Tarkon Ƙauna ma sai aka yi mata biyu nake tsakiyarsu. To lokacin da aka bani role ɗin sai na yi dariya kamar yadda na yi yanzu nan.
Sosai. Na'am.
Na ce okay, su ba su yi wannan tunanin da farko ba.
Sosai. Na'am.
Sai ni da na gani sai na ce okay, to yanzu dai wancan Daɗin Kowa ya ƙara damun nan a wajen ɓangaren ɗaura murya kenan.
Sosai.
So sai na ce to shikenan, ni kuma sai na yi.
Sosai.
Sai na gwada su.
Gaskiya ne.
Yauwa. To kawai sai nake jin daɗi idan ana yi fa, za ka ga yadda nake jin daɗi sosai saboda irin kamar ana tuna min Daɗin Kowa ne in ma ba shi nake yi ba.
Sosai. Na'am, na'am.
Sannan shi kuma wannan su ma ga yadda rawar tasu take takawa, sai ka ga abin, sai ki ga abin ya ne.
Na'am.
Abubuwa suna ta bi na same way.
Sosai. Wataƙila ko a waje ma a zahiri kana gwara.
Ah!
A Malam Hashim, muna godiya da ka samu dama ka amsa tambayoyin masu kallon mu. Kuma nan gaba insha Allah za ka sake dawowa wannan zaure don mu sake tattaunawa.
Insha Allah.
Mun gode sosai.
Insha Allah, to na gode.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan tare da babban baƙonmu mai taka muhimmiyar rawa a cikin shirin Daɗin Kowa, wato Hashim Yarima. Sai ku kasance da mu wani makon don ganin waye za mu tattauna da shi. Mun gode.